وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna masu godiya ga Allah mai cikakken iko da kaddara abin da ya so, wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda yau muna yammaci na Litinin 16 ga watan Jumadal Ula, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga wata na 11, shekara 2024. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya amintar da mu, wanda wannan shine darasinmu na 124 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, wanda 'yan uwa idan ba su mance ba, muna karatu cikin babu birril walidaini wa silatil arham, babi da ke karantar da mu biyayya ga mahaifa da kuma sada zumunci. Wanda kamar da muka saba, kafin mu ci gaba da karatu, 'yan uwa sukan turo tambayoyi, mukan ɗan binciko tambayoyi kaɗan daga ciki mu ba da amsoshinsu abin da ya sauƙaƙa. Mai tambaya ta farko yana cewa mace ce wadda take cewa a ja hankalin maza, musamman waɗanda ba sa ba iyalansu haƙƙinsu na mu'amala ta aure. Take cewa ana samun namijin da zai yin wata 5, kusan shekara guda, bai kusanci iyalin shi ba, bai kusanci matar shi ba. Wannan tambaya ina ji so biyu ana turo ta, muna ba da haƙuri dangane da rashin amsa ta da muyuwa. Wannan wajibi ne ga namiji, kamar yadda ciyarwa take wajibi, sitira take wajibi, to haka mu'amala ta aure ga miji wajibi ne ya mu'amalanci matarsa kwanciya ta aure. Wajibi ne idan dai har mutum bai da wani uzuri. So da yawa mata sukan kawo irin wannan koke, namijin da zai yin shekara guda bai kusanci iyalin shi ba. Wannan kaga cutarwa ce mai tsanani, kuma abu ne wanda ba a iya wakilta wani, kai ɗaya ne Allah maɗaukin sarki ya ba wannan dama. Yakan bayi idan mace ta shiga cikin wannan yanayi, abu na farko da za ta yi shine ta tattauna da ita da mai gidanta: menene dalilin ƙaurace mini? Ba mamaki matsalar daga wurinta ne, ba mamaki ba ta kwalliya, ba ta shiri matsayinta na mace. Idan ba haka ba ne, ko bai da lahiya ne, to wajibi gare shi ya je ya nemi magani. Wajibi ne ga namijin ya je ya nemi magani. Wajibi ne ya nemi magani. Idan kuma har lahiyar shi lau ne, to ya halatta ta kai ƙarar shi, ta kai ƙarar shi wajen magabatanta. Domin ba ciyarwa ba kaɗai ne da yin sitira da ka ba mace gidan zama, ba shi kaɗai ne ba haƙƙin aure. Wannan kusanta na raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam haƙƙi ne na kowane ɓangare, haƙƙin mace da kuma haƙƙin namiji. Inda ciyarwa ce kaɗai da sitira, da sai ta yi zamanta gidansu, tana da waɗanda za su iya bata abincin da za ta ci da inda za ta zamna. Amma aka kawo ma ita, to wajibi ne ga namiji, ko mu ce ga maza, su kula da wannan haƙƙi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu. Wasu da ganga suke irin wannan. Akwai mata da ta taɓa kawo ƙara da cewa Mijinta ya yi shekara guda bai kusance ta ba. Kaga wannan zalunci ne. Kuma musamman waɗanda suke da irin wannan su ne waɗanda Allah ya ba su mata sama da ɗai. Za ka ga wani zai je inda ɗayar can yake biyan buƙatarsa, amma ita ɗayar fata zaru hakan mu'allaka. To idan aka bincika ba rashin lahiya ba ne, kuma aka bincika ba laihinta ba ne, ita matar lahiyar shilau, da gangan yake yin wannan, to ya halatta ta nemi saki. Ya halatta ta nemi saki, ta ce suke ta in ba za ta iya haƙuri ba. In za ta iya haƙuri, ta tayin azumi, ta tayin ibadodi, wannan labas. Amma idan ba za ta iya yin haƙuri ba, ya halatta ta nemi saki. Idan bai sake ta ba, ya halatta ta yi hul'i, ta ba shi abin da ya ba da na sadakin aurenta, ta tahe ta kurum ta samu wani, domin ƙaurace ma fadawa cikin zina. Wannan kuma maza su ji tsoron Allah, musamman waɗanda Allah ya ba su mata sama da ɗai, kada su mai da ɗayar suna cutar da ita ba tare da bi ma'ana wata larura ba. Wannan ya saba ma abin da musulunci ya umarni akai. Haƙƙi ne ga namiji ya kusanci iyalin shi. In ma akwai matsala, to a yi niyya a warware wannan matsalar. Idan da gangan ne, to ya halatta ta nemi saki. Wannan yake cewa an yi muna bayani dangane da abin da ya shahi giba, gigar kenan. Yake cewa muna zamne a wurin zamanmu, sai wani ya zo da annamimanci ko giba. Yake cewa me za mu yi? Bayani wadih, bayani bayyana shike. Idan wani ya zo muku da annamimanci ko gigar a fadar da kuke ko majalisin da kuke, abu biyu ne ke kan mutum. Na farko, ku yi ma mutumin wa'azi, ku tsoratar da shi haɗarin da ke cikin wannan aikin da ya zo da shi na giba ko annamimanci. Ku tsoratar da shi Ubangiji Allah na cewa: "Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah." Lalle waɗanda suke son su yada alfasha cikin waɗanda suke da masu imani, waɗanda suke so su yada alfasha, alfasha ta yadu cikin masu imani, Allah ce suna da azaba mai radadi a duniya da lahira. Allah ce: "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Ku tsoratar da shi Ubangiji, ku tsoratar da shi azabar Allah, da cewa Allah zai azabtar da shi tun a nan duniya da kuma lahira idan mutum ya zo muku da giba ko annamimanci ga wurin da kuke zama. Ku nuna masa cewa an yi Isra'i da Mi'raji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu bayan Allah ana musu azaba, suna yagar naman jikinsu da huskokinsu da akafi na ƙarfe. Annabi ya tambayi mala'ika Jibril, su wane waɗannan? Annabi ya ce, mala'ika Jibril ya ce, waɗannan masu cin naman yan uwansu ne a duniya, magigarta ne. Kenan ku tsoratar da shi Allah. Abu na biyu, in bai bari ba, ku kore shi, ku kore shi daga wurin. Ko idan ba za ku yi kore shi ba, kai ka tashi ka bar wurin. Kama kala Sahal ibn Abdullah, yake cewa wata magana ce yake cewa min ahlaqis siddiqin, yana daga cikin ɗabi'u na mutane masu gaskiya, da ɗabi'u na mutane masu gaskiya, min ahlaq as-siddiqin, yana daga cikin ɗabi'u na masu gaskiya, Allah ya tabu, ba sa yin gigara, wala yughtabu indahum. Allah ya tabu wala yughtaba indahum, ba sa yin annamimanci, kuma sannan ba a annamimanci inda suke, ba a yin gigara inda suke, kuma sannan su ba sa yi. Haka Sahalu bin Abdullahi yake cewa min ahlaqis Siddiq Allah ya gatabu wala yughtaba indahum, ba sa yin giba, kuma sannan ba a giba inda suke. Kenan ku kore shi daga nan, ko ku ku tashi, ko mutum ya tashi ya bar wuri, saboda hadarin da ke cikin yin giba. Giba tana da hadari da ko annamimanci, kamar da Imamun Nawawi yake cewa da giba da annamimanci yan uwa ne, da giba da annamimanci yan uwan juna ne, amma yan uwa na sharri, na sharri. Kuma alamar mutumin da ke kawo giba ko mutumin da ke giba ko annamimanci, alama cewa ba mutumin ƙwarai ne ba. Shi yasa Muhammad ibn Sirin, Abubakarin al-Basariyul Badari, yake cewa inna aktharan nasi khataya afraghuhum, koko inna aktharan nasi khataya aktharuhum dhikran li khatayan nas. Yake cewa mafi yawan zunubi daga cikin mutane, aktharuhum dhikran li khatayan nas, wanda yawan faɗin laifukan mutane. Mafi yawan zunubi daga cikin mutane shine wanda fi faɗin laifukan mutane. Da kaga mutum ya zamna, wane kaza yayi kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, alama ba mutumin ƙwarai ne ba. Saboda shi mutumin ƙwarai kullum alkhairi ake so a ji daga bakinsa. To kuma kaga yanzu majalis in mu, wuraren zaman mu, galibi zaka iske ana giba, ana gigara, ana kawo annamimanci. Menene annamimanci? Shine naqlu kalamin nas, ka ɗauko maganar mutum ko maganar mutane ka kawo ma wani ala jihatil ifsad, dan ka ɓata tsakanin mutane. Ka ɗauko maganar wani ka kawo ma wani dan ka ɓata shi. Ita kuma giba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda yake wadih, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, kun san menene giba? Suka ce Allah da manzansa kadai suka sani. Sai Annabi ce zikiruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da zai so. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, in kana fi akhi ma aqul, idan abin da na faɗi dangane da wannan dan uwan nawa haka ne. Annabi ce in kana fihi ma taqul faqad igtabtahu, in abin da ka faɗi haka ne shine kai gibarsa. Wa in lam yakun fihi, idan abin da ka faɗi ba haka ne ba, faqad ihtabtahu, ya ce kai mishi albuhtan, kai mishi abin da ake kira albuhtan, ƙarya, ƙirƙiran ƙarya da giba. To shi yasa sun ga ce da giba da annamimanci yan uwa ne na sharri. Duk wanda zai yi annamimanci sai ya yi giba. To kuma babban hadarin da ke faruwa, da wahala ka samu mutum biyu, uku, huɗu su yi minti 30 suna hira, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ma rahama, ba su kawo giba wani ba, ba a yi gigara ba. Ko da malamai ne, ko da yau za ka samu hatta wurin wa'azi ba bisa mimbari in ba hankali ba sai a gigara da Allah rama da malam, da Allah rama da malam, a samu wani 'yan mintutuka an tsaye da wani abu sai ka samu giba, a yi giba in ba Allah kiyaye ba. Abun ba wai ya tsaya daga gama gari ba ne ba, ko ina ne yanzu giba kai ka ce an halatta ta, musamman a zamna ana hira cikin jama'a. Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa la fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mafi yawancin ganawar mutane, mafi yawancin haɗuwar mutane, Allah ce babu alkhairi cikinta sai kan wasu abubuwa guda uku. Sai an gana dan dai a yi sadaka, a yi kyauta, an yi reunion, an haɗu, au islahin bainan nas, ko ku wasu mutane sun samu rashin jituwa dan a daidaita tsakaninsu, au ma'rufin, ko ku ayyukan alkhairi suka haɗa mu dan mu zamna mai hira. Amma galibi in ba Allah ya kiyaye ba, inda ake zama zaka iske wani ya zo da magana an aibata wani. Wannan yana da haɗari sosai, yana da haɗari. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya siffanta mai giba ko mai annamimanci da alade, haɗari gare shi. Allah ka kare mu. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa malam, ina cikin jarabawa da matsala, ina baran addu'a, kuma wani ne ya kamata in tashi in rinka yin addu'a? Akwai lokuta ƙayyadaddu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya keɓance mana wajen yin addu'a. Duk lokacin da bawa ya shiga cikin damuwa da tashin hankali, ya roƙi Ubangiji, kuma ya zaɓi wani lokaci ne ya dace ya roƙi Allah. Duk damuwar da mutum ya shiga, Akwai lokutan da ake so ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, nan take Allah zai kama ɗauki. Hadisin Abu Huraira, wanda hadisi wanda kusan mutawatir. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laila. Ka tsaya ka jiya. Yake cewa Allah yakan sabko, yanzilu rabbuna ila sama'i duniya, Allah yakan sabko zuwa ga wannan sama ta duniya, wannan sama da muke gani. Yace kulla laila, a kowane dare, ba sai cikin azumi ba. Hina yabqa suluthul laylil akhir, yayin da ɗai cikin uku na ƙarshen dare yayi saura, kamar ƙarfe 3 na dare, Allah yakan sabko wannan sama ta duniya. Yaqulu, Allah da kansa yake cewa man yad'uni fa astajiba lah, wa ke roƙona in amsa masa. Man yad'uni, wa ke kirana, man yad'uni, wa ke kirana, fa astajiba la, in amsa masa kirana, kiransa da yake mani. Allah sai yake cewa da kansa Ubangiji yake cewa wa man yad'uni, wa ke kirana, ko wa ke roƙona, ko wa man yas'alni, man yas'alni, wa ke roƙona, fa u'tiya, in bashi abin da yake roƙo. Man yas'aluni, wake bi ma'ana roƙona, wake yas'alni yake roƙona, in amsa masa, in ba sa buƙatar sa abin da yake so. Kaga wannan lokuta ya kamata mu rinka tashi cikin dare muna cikin damuwa, mu roƙi Allah madaukakin sarki. Allah da kansa yake zawwa a wannan, kuma yake neman wake roƙona in biya masa buƙatar, wake bi ma'ana son in bashi wani abu in bashi, wake kira na amsa masa. Duk lokacin da ka shiga matsala, an kore ka daga wurin aiki ne, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Baka da kuɗi ne, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Girma kake so wurin aikin ka, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Kina da matsala da iyalinki da mijinki, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Ƴaƴanka ko ƴaƴanki suna cikin tashin hankali ko sun lalace, roƙi Allah maɗaukakin sarki. Duk damuwar da kake shiga, shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibul mutarra, Allah ya ce wake amsa ma kiran wanda yake cikin kunci da damuwa. Kana cikin kunci babu kodala, kana cikin kunci baka biya haya ba, kana cikin kunci babu kuɗi cikin aljihu, kana cikin kunci wurin aiki an takura ma, kana cikin kunci an kore ka daga wurin aiki, kana cikin kunci an sama idanu. Amman yujibul mutarra, wake amsa ma kiran wanda yake cikin kunci da damuwa. Allah ce wa yakshifu su, kuma baka da lahiya, sannan Allah shi yayi maka cutar da take damunka. Allah da kansa yake cewa haka. Ka tashi cikin dare, ɗai cikin uku na ƙarshen dare, Allah yana sama yana sauraron ka, kuma yana nan yana jira ka roƙe shi ya amsa ma. Amma sai ka ga wai mutum ya dage, muna baran addu'a, muna baran addu'a, amma ya shalle ya ta kwana. Kai kana cikin kunci har ka samu damuwa kai kwana cikin dare. Wanda ke cikin kunci da damuwa bai kamata a ce a gane shi yana kwana ƙarfe 3 na dare ba. Tashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sabka daidai wannan lokaci yana neman wa suke roƙona, wa ke cikin damuwa ya amsa masa. A damuwa ba ta kai damuwa ba. Ka tashi ka roƙi Allah duk damuwar da kake ciki da tashin hankalin da kake ciki, Allah zai kama ɗauki. Suke cewa kuma ai in ka ji wani baban za ba, waɗanda kake gani suna cikin tashi, suna cikin wadata da yalwa da ni'ima, ba banza ba, tashi suke suna roƙon Allah. Ko cikin kwai akwai alƙibla, ko cikin kwai akwai gabas. Ka tashi ka roƙi Allah, kar ka tsaya kana cikin damuwa kai ta layata ma mutane, kuma kai kaki tashi kai ta cewa malamai su yi ma addu'a. Malamai suna yi ma addu'a, amma ka tashi da kanka. Malami bai tashi ƙarfe 3 na dare shi ta sukuta ma addu'a, shi shi mance da kai ne. A asiya ya kai ne, sannan shi ma watakila in ya tuno da kai. To kai ka tashi da kanka, kai da ƙasar raɗaɗi da kuncin da kake ciki, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Amma sai mu yi ta kwana babu kuɗi muna kwana, muna cikin tashin hankali muna kwana, ‘ya'yanmu suna lalacewa muna kwana, ina da matsala da mijina ina kwana, ina da matsala da matana ina kwana, an kore ni daga wurin aiki ina kwana. Me kake yi? Ga hadisi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah yana sauka kuma yana tambaya wa suke roƙo na ya amsa masa. A damuwa ba ta kai damuwa ba. Kenan wannan shine babu lokacin da Allah ke amsar addu'a kamar irin wannan lokaci, ukun dare. Annabi ce sulusul lailil akhir, ɗaya cikin uku na ƙarshen dare. A kasa dare kashi uku, wannan ɗaya na ƙarshe Allah yana sabkowa yana roƙo, wake roƙo, kai kuma kana ta saraga. Allah ka kare mu. Ka tashi wannan lokacin, insha Allah za ka ga mahita hitar da mu daga cikin damuwar da muke ciki. Mun tsaya hadisi na shidda daga cikin hadisan da suke cikin wannan babi da yake magana kan biyayya ga mahaifa da kuma sada zumunta. Malaki cewa wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. رواه مسلم.
Hadisi malaki cewa wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, har yanzu daga gare shi, wani ne kenan? Eh, ban ji ba. Abu Huraira, barakallahu fikum. Har yanzu kenan daga Abu Huraira, muna ta ganin anhu anhu. Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi yana cewa raghima anfu, an turmusa hancin shi da ƙasa, summa raghima anfu, an turmusa hancin shi, summa raghima anfu, an turmusa hancin shi. Abinda ake nuhi wa ma'ana raghima ai tasaqa anfuhu bil ard, an sanya hancin shi ga ƙasa. Yan ka ce arragham, arragham huwa turab. Da an ce arragham, abinda ake nuhi shine ƙasa, ƙasa ake nuhi da arragham. Kenan arghamahu Allah, ya'ani ahanahu wa arghama anfuhu bit turab. Kenan an turmusa hancin shi ga ƙasa saboda ni abin da ya aikata. Kenan ihanatan lahu, kenan walakanci ne gare shi. Shine annabi ya ce rahima anfu, rahima anfu, rahima anfu, an turmusa hancin shi ga ƙasa, an turmusa hancin shi ga ƙasa, an turmusa hancin shi ga ƙasa. Wane ne wannan? Sai annabi ya ce man adraka abawaihi indal kibar, wanda ya riski mahaifansa yayin da suka mayyanta, wanda ya riski mahaifansa yayin da suka mayyanta, ahadahuma, ɗaya daga cikin mahaifansa ya riska, ya iske, auki laihima, ko su duka biyun ya iske su. Summa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa falam yadkhulil jannata, bai samu shiga aljanna ba. Ma'ana an turmusa kan shiga ƙasa, an turmusa hancin shiga ƙasa. Duk wanda ya iske uwayen shi suna da rai sun manyanta, ko ka iske uwa da rai ko uba da rai ya manyanta. Me yasa na aka ce indal kibar, yayin da suka manyanta? Saboda yayin da suka manyanta lokacin nan ne suke buƙatar kulawarka, lokacin nan ne suke buƙatar ɗaukinka, lokacin nan ne suke buƙatar kashi kansu, lokacin nan ne suke komawa ɗabi'u irin na 'yan yara. Kaga ba a ce ka iske uwayenka ba suna da girma sun mayyanta, a afwan, baka iske uwayenka ba suna da rai, sai aka keɓance da cewa sun mayyanta saboda larurar da take ƙarƙashin kulawa da iyaye in sun manyanta. Ka yi musu su ce baka yi ba, ka kyautata musu su ce baka kyautata ba, kullum kuka suka yi da kai, ka ce ba su ce ba ka kyautata musu, wataƙila ma su ga abokanka su muzanta ka, kana iya ƙoƙarinka su ga abokanka su ce ba mutunan ƙwarai ne ba abokinku, ya da kaza, ya bar mu da kaza, ya bar mu da kaza, bai kula da mu, kai kuma kana kulawa. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutunan da ya iska mahaifansa yayin da sun mayyanta, ko ɗaya daga cikinsu, uwa ka ko uba ta tsufa tare da kai, ko uba ya tsufa tare da kai, ko su dukansu duk suna nan tare da kai suna raye yayin da suka mayyanta, baka samu aljanna ba ta yi musu biyayya. Shine ma'ana falam yadkhulul janna, baka samu shiga aljanna ba ta sanadiyyar su.
Ma'ana an turmusa hancin ka ƙasa. Ma'ana sai mu ce mu ga tamu ɗabi'a, Allah waddanka, kama annabi ya ce Allah waddanka, Allah waddanka, Allah waddanka, shine ma'anarsa. Dan an ce mutum yanzu an turmusa hancin shi ƙasa, sai ga kamar ba wani abu ne ba, saboda mu ba mu da wannan ɗabi'a ta cewa haka nan. To su Laraba kamar wata magana ce baka a ce ragima anfu, an turmusa hancin shi ƙasa, ma'ana Allah waddan mutuna. Saboda za mu ganin wannan akwai ruwaya da ta zo, wata rana ne annabi yana bisa mimbari, sai aka ji annabi na cewa amin, amin, amin. Bayan annabi ya sabko, sai an sahabbai suke tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, suke cewa ya ma'aikin Allah, mun shi kana cewa amin, amin, ba ma jin komi sai amin, amin, mene ne ya faru? Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai yake cewa mala'ika Jibril ne ya zo mini, yake cewa duk abin da na faɗa, ya ma'aikin Allah, ka ce amin. Sai mala'ika Jibril yake cewa duk wanda aka ambaci Annabi Muhammad, kun san inda ni kenan, kaji yago ba a zo a ce Allah wandan ku kenan. Ya ce duk inda aka ambaci sunana mutum bai mini salati ba, Allah wadan shi, ya yi hasara, an turmusa hancin shi ga ƙasa. Ce amin. Annabi ce amin. Na biyu amin kita. Annabi ya ce cewa sai mala'ika Jibril sake cewa duk wanda Ramadan ya zo har ya wuce bai samu gafarar Ubangiji ba cikin wannan watan, Allah wadai ne, an turmusa hancin shi ƙasa. Annabi ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa amin. Sai ce na wanda ya iska mahaifan shi guda biyu suna da rai, ko ɗaya daga cikinsu shina da rai, bai yi musu biyayya ba har ya samu shiga aljanna ta sanadiyyar su, shi ma Allah wadan shi. Annabi ce amin. Sai ni ce amin. Kaga wannan ruwaya haka ta nuna. Amma a wannan ruwaya ta Abu Huraira, annabi sai ce rahima anfuhu, rahima anfu, rahima anfu. A wancan wuri rahima anfu rajulin, an turmusa hancin wannan mutune ga ƙasa, ga hancin shi an zuza shi ga ƙasa, Allah shi waddan shi wanda aka ambaci sunana bai mini salati ba. To kaga a wannan wuri aka ce Allah waddan mutunan da ya iska uwayen shi biyu suna da rai sun mayyanta, ko ɗaya daga cikinsu bai samu shiga aljanna ba. Kenan ba'anar yi ma uwaye biyayya hanya ce ta shiga aljanna. Kamar da wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ridallahu fi ridal walidain, yardar Allah tana tare da yardar uwaye. Kuma annabi yake cewa su uwaye wata ƙofa ce daga cikin shiga gidan aljanna, in sun yarda da kai suka ce ka shiga, sai ka shiga. Musamman gare mu mu maza, mu maza aljannan mu tana ƙarƙashin uwayenmu. Haka athar da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam duka suka yi nuni akai. Su kuma mata kaga sai Allah ya sanya aljanna su tana ƙarƙashin mazajensu. Ba a sanya aljannan mata ba wajen uwayensu, a'a, wajen mazajensu an ka sanya ta. Su kuma maza aka sanya aljanna su tana ƙarƙashin iyayensu. Yi musu biyayya, yi ma uwaye biyayya hanya ce da ke kai ka gidan aljanna. Mace ta yi ma mijinta biyayya ita kuma hanya ce da ke kai ta gidan aljanna. Akasin haka, mafhumul mukhalafa kenan, idan mace ta zamanto ba ta ma mijinta biyayya, ba aljanna tare da ita. Idan kuma mutum ya zamanto bai yi ma uwayen shi biyayya, wannan alama ce ta cewa yayi hasara, yayi hasara. Kuma yin biyayyan nan shine kyautata musu, ba su kulawa, abin da suke so kana da kai musu, wanda baka da ka lallabe su, kai lallashe su. Kamar ɗanka ne ya zo ya ce baba ba ni $5, baka da $5 inda zaka bashi, ba bugu ne zaka yi ba, a'a, sai ka lallashe shi, kai mishi dubara. In kuka ka rungume shi, kana lallashi ne, kamar yadda uwa ke renon ɗanta in yana kuka tana lallashi, tana bashi nono. To haka iyaye in sun neme ka abin da baka da, lallaɓa su, kai musu dubara, ka sha hankalin su har su zamanto sun yarda da kai. In kuma akwai, kai musu. Wannan abu ne da mutane suna wasa da shi, wasa da shi. Za ka ga mutum yana morewa amma uwayen shi na can suna cikin kunci. Mutum yana morewa amma uwayen shi na can cikin damuwa.
Mutum ya dunkule ki abinci kaji ya kama matan shi da ɗiyan shi suna ci, amma uwayen shi na can abincin da za su ci ba su da. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an turmusa hancin shi, an turmusa hancin shi, an turmusa hancin shi. Wanda ya riske mahaifansa guda biyu sun tsufa sun mayyanta, ko ɗaya daga cikinsu ko su dukansu, amma falam yadkhul aljannata, bai shiga aljanna ba, ma'ana bai musu biyayya da zai shiga mun aljanna ba. Na'am.
وعنه رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلمهم ويجهلون علي. فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم الملل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه مسلم. وتسفهم بضم التاء وكسر السين المهملة وتشديد الفاء، والملل بفتح الميم وتشديد اللام، وهو الرماد الحار، أي أنما تطعمهم الرماد الحار، وهو تشبيه لما يلحقهم من الإثم بما يلحق آكل الرماد الحار من الألم. ولا شيء على هذا المحسن إليهم، لكن ينالهم إثم عظيم بتقصيرهم في حقه وإدخالهم الأذى عليه، والله أعلم.
Malam ya ce wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan qala, har yanzu daga Abu Huraira yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, yake cewa anna rajulan qala, wani namiji, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li qarabatan asiluhum, ni ina da yan uwa, ina da dangi, asiluhum, ina sadar da zumunta gare su, wa yaqta'uni, su kuma suna yanke zumuncin su. Ina zuwa wurin su ina sada zumunci na zumuncin su, ina zuwa in gaida su, in sada zumunta tsakanina da su, amma su wa yaqta'uni, su suna yanke zumunci, ba ruwansu da ni. Kenan kamar mutunan da yana ƙoƙari wajen sada zumuncin yan uwansa, ya zo ziyarar su in suna wata sabga ya je, in an yi wata mutuwa ya je ya musu ta'ziya, lahiya lauma ya je ya gaida su, yana ƙoƙarin sada zumunci, amma su sai suna yanke su, ba ruwansu da shi, kuma yan uwan shi ne. In yana sabga bai ganin kowa, in wata matsala ta same shi bai ganin kowa, in bai da lahiya ba mai ziyartarsa. Shine ma'anar inna li qarabatan, ina da yan uwa dangi makusanta, asiluhum, ina sada zumunta gare su, wa yaqta'uni, su kuma suna yanke zumunci na. Wa ahsinu ilaihim, ina kyautata musu, ina musu alkhairi. Shine wa ahsinu ilaihim, ina kyautatawa gare su. Su kuma wa yusi'una ilai, su kuma suna munana mini, suna munana mini, suna muzanta ni, suna munana mini, ba su kyautata mini. Wa ahlumu anhum, ina hankuri da su, ina hankuri da su in sun mini abin da ba daidai ba, amma su wa yajhaluna alayya, su kuma suna mini wauta. Na aljahal ba ana nuhin jahilci ba kishiyar ilimi, a'a, suna wauta, suna mini wauta, kamar su haɗa mini maganganu na ɓacin rai, shine aljahal. Suna haɗa mini magana ta jahilci wadda bai dace a ce sun haɗa mini ita ba, amma ni ina hankuri da su kan abin da suke mini, amma suna mini wauta, suna haɗa mini maganganu. Ya kawo ƙara ne na 'yan uwansa gaban alƙali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me Annabi ya ce? Faƙala, sai Annabi ya ce: la in kunta kama qult, in har abin da ka faɗa haka ne, in har abin da ka faɗa haka ne. Saboda Annabi yanzu ba zai tabbatar da abin da ya ce ba ko? Saboda babu waɗancan, Annabi ba alƙalanci zai yi ba, a'a, hukunci ne Annabi zai faɗa mai na abin da yake kai. Inda hukunci za a yi musu kenan dole sai Annabi ya haɗa su. To ku kun ji abin da ɗan ya ce haka ne. To kaga na Annabi bai yanke hukunci ba, saboda tana yiwa a samu kishiyar haka. Sai Annabi ya ce: la in kunta kama qulta, idan ka kasance kamar yadda ka faɗi, to faka annama tusiffu mal, to kamar ka watsa musu wata toka ce mai zahi.
Kamar ka zuba musu toka raɗaɗi, toka shine almal. Sai annabi ce wala yazalu ma'aka min Allah zahirun, ba zai gushe ba wani daga wurin Allah da zai taimakonka. Shine wala yazalu ma'aka min Allah, ba zai gushe ba wani wanda Allah zai ɗorawa a kanka, zahirun alaihim, wanda zai ɗora ka a kansu. Ma'ana Allah zai kawo wani ɗauki ɗaukaka gare ka a kansu. Shine ma'anar wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim, ba zai gushe ba wani mai taimako daga wurin Allah da zai taimake ka a kansu. Ma dumta ala dhalik, matuƙar kana nan akan abin da kake yi, matuƙar kana nan kana abin da kake yi baka daina ba. Kaga annabi bai ce ba in ba su zo ma kai ma ya tabbatun su, kaka sake zuwa wurin su. Annabi bai ce kai tabbatun su ka ƙyale su ba, a'a, sai annabi ce Allah zai daga ka, Allah zai kawo wani abu da zai zamantowa kana sama gare su, matuƙar ka dawwama da hankuri kan jahilcin da suke ma, da hankuri wajen kai musu ziyara su ba su zo ma, da kuma hankuri wajen kyautata da kake musu kuma suna muzanta ka, Allah zai ɗaukaka ka a kansu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Malaki cewa wa tusiffuhum, ana karanta shi bi dammi ta'i wa kasri sin, ana karantawa da yi ba'un, a da yi ta'un damma da kuma yi masinun kasara, ay tusiffu, ay masinun kasara almuhmalati, sinun wadda kenan sinun wadda ba ta da ɗaya shine almuhmala. Wa tashdidil fa'i, kuma sai a mafa'un shadda, kenan shine tusiffu, an yi ma fa'un shadda. Malace wal mallu, abin da ake nufi da almal bi fatahil mimi, ana yi ma mimun fataha, wa tashdidil lam, ayi ma lamun shadda. Wa huwa ramadul harru, shine toka mai zahi, kamar tokar da an ka kara shi bata huce ba, ita ake nuhi da arramadul har, kenan toka mai tsananin zahi. Ai ka annama tut'imuhum ramadul har, ai kamar kana ciyar da su toka mai zahi ne, kamar kana sa musu toka mai zahi ne cikin bakin su. Toka mai zahi ba ta haɗuwa, kuma sannan ga raɗaɗi, kuma ko ka haɗe ta toka na maganin yunwa ba ta yi. Wa huwa tashbihun lima yalhaquhum min al-ithmi, ai da an ka ba da wannan misali kamar an kwatanta ne da abin da za su da shi na laifi, na zunubi, shine min al-ithm, na zunubi. Bima yalhaqu akilar ramadil har, kamar mutunan da ya haɗi yake cin toka mai zahi, irin raɗaɗin da yake ji da kuma ba ta mishi maganin yunwa, to haka za su haɗuwa da zunubi kan abin da sun kasance suna aikatawa. Shine yake cewa min al'alam, saboda tsananin zahi, saboda tsananin ciwo. Wala shay ala hadha al-muhsin ilaihim, shi wannan mai kyautatawa mai sada zumunci babu komi kansa, bai da wani laifi, babu abin da ke gare shi. Lakin yanaluhum ithmun azimun bi taqsirihim fi haqqihi, sai dai su za su haɗu da zunubi mai girma saboda abin da sun ka tauye na haƙƙin ɗan uwansu, ba su sada zumuncin su gare shi, da kuma jahilci da suke masa, za su haɗuwa da laifi mai girma. Malai ke cewa wa idkhalihimul adha alaihim, kuma alaihi, da kuma sanya cuta da suke yi gare shi, suna cutar da shi bawa Allah. Malai ce wallahu a'lam, Allah shine masani. Wannan dai hadisi yana nuna mana ko da kana da 'yan uwa da kake sadar da zumunci gare su, su ba su sadar da zumunci gare ka, a'a, kakka ce bari in daina, daga yau ba ni sake yi, kamar da muka yi bayani satin da ya gabata. Kana zuwa in ana sabga na 'yan uwanka, su ba su zuwa, ba su san ma san gidanka ba, ba san ma wace anguwa kake ba. Dan uwanka ne sai ya tambayi wai wace anguwa ce kake, kai kuma ka san gidan shi, shi bai ma san gidanka ba. To kakka ji ba daɗi, ko ka ji ba daɗi taushe, kakka ce to ni daga yau ban sake zuwa gidan 'yan uwana, tunda dai an yi aure gidana ba su zo ba, babu wanda ya zo. Na ba ku labarin wani abokina, malami ne mai da'awa, baban shi ya rasu. To ina ji daga 'yan uwan shi akwai wanda ba su zo ba, daga cikin 'yan uwa waɗanda suke ɗiyan wa da ɗan ƙani.
Yanzu ana nan ana nan, shekara guda, shekara biyu, sai su shi ma wancan 'yan uwan nashi baban su yar, sai uwar shi ta kira shi ta ce, in ka tai jana'izar wancan da ubansu ya rasu, ban yahe ma ba. Ya ce, subhanallah, saboda mi? Sai ta ce, ina lisahi da babanku ya rasu babu wanda ya zo daga gidansu. Kaji tsohuwa tana lisahi, hada ta tana lisahi, kenan ta riƙe abin cikin zuciya. To yanzu sai ta ce shi in ya shi ba ta yahe mai ba. To ba a hukunci kan haka, ba a rama cuta da cuta. Kuma shi zumuncin nan wajibi ne, sada shi wajibi ne. Tsinuwa ta tabbata da la'antar Allah ga wanda ya yanke zumunci. Kaga wannan ba zai yi aiki da abin da uwar shi ta faɗi ba, saboda Allah ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk lokacin da uwaye sun ka zo da abin da ya saba ma Allah, to nan ba a musu biyayya, sai dai ya bi wani salo ce to, amma sai sadada ya tai ya gamsar da ita, amma kuma sai ya tai sada zumuncin can su da lahinsu, tunda tsinuwa ce ke tabbata, kai shi bari Allah ya tsine musu gaba ɗaya. Inda wani abu ne da zaka iya ramawa, in ka rama ka hidda haƙƙinka, baka da laifi wajen Allah. To shi sada zumunci haƙƙi ne na Allah, in baka sada ba, amana ta Ubangiji da laifi zai kama ka. Ba wai ramawa kai ma 'yan uwan ba kadai, a'a, Allah ne ya ce a sada. An gane ko? Kamar sallah ce, Allah ya ce mu yi sallah. To dan wani dan uwanka bai sallah, sai ka ce ni ma ban sallah. Laihin sallah shi can shi ta shahe shi, ni kuma laihin sallah ta in ban yi ba ni ma tana gare ni. Kenan shi sada zumunci umarni ne na Allah, dole ne a sada, ko da ƴan uwanka ba su suna kaurace ma. Lalle abu ne mai zahi fa, abu ne mai zahi. Kai wata mu'amala da ya kamata mutane su zo su kama ɗauki na nesa suna zawwa, ƴan uwanka su ki zuwa, za ka shi ba daɗi. Wani abu ya same ka na farin ciki cikin ƴan uwanka, ko daga cikin ƴan uwanka babu wanda ya zo, babu daɗi, lalle babu daɗi, babu daɗi. Abu ne wanda yana da kunci, amma sai ka yi haƙuri, kai ka rinka sada zumunci, sai Allah ya ɗaga ka akan su, sai Allah ya kame ɗauki, sai Allah ya kawo ma ci gaba cikin rayuwa, sai sun komo suna komawa ƙarƙashin ka bi iznillahi ta'ala, in dai ka yi dan Allah. Wannan hawa. To wannan hadisi yana karantar da mu cewa za mu haɗuwa da 'yan uwa waɗanda ba ruwansu da mu, to mu kan mu rama mugunta da mugunta, mu musa da zumuncinsu, mu sada zumuncinsu. Hadisi na gaba.
وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من احب ان يبسط له في رزقه وينسأ له في اثره فليصل رحمه. متفق عليه. ومعنى ينسأ له في اثره اي يؤخر له في اجله وعمره.
Hadisi na Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk mai son a hida mishi a cikin arzikin shi, shine man ahabba, duk wanda yake son an yubsata lahu, a hida gare shi, fi rizqihi, cikin arzikin shi, wanda ke son ya samu kuɗi, ya samu arziki. Annabi sai ya ce wa yunsa lahu fi atharihi, kuma a ƙara mishi cikin kwanakin shi. Kenan a ƙara masa, a ƙara mishi kenan, ma'ana wa yunsa lahu, ma'ana yu'akhkhar, a jinkirta mishi cikin kwanakin shi, a ƙara mishi kwanaki. Ya zai annabi ce falyasil rahimahu, to ya sada zumunci. Wannan hadisi hadisi wanda babu shakka kan shi, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim dukkan su sun fitar da wannan hadisi. Duk mai son ya samu ɗaukaka ta kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu arziki, kuma ya samu tsawon rayuwa, lokaci mai tsawo, a ƙara mai shekaru cikin kwanakin shi, a ƙara mai shekaru, annabi ce ya sada zumunci.
Hadisi ne ingantacce, hadisin Anas. Annabi ya ba da sharuɗa ne guda, sharaɗi ne guda: duk mai so, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk mai son a shunhuɗa mishi arziki, to ya rinka sada zumunci. In dai kuɗi kake so, to ga hanyar samun su. Duk yan uwanka ka lalabo su, yau a ganga gidan wane, yau a ganga gidan wane, za ka yi ta ganin Allah zai ta kama. In dai ka yi dan Allah, Allah zai ta kama arziki. Kuma in aka ce arziki, ba ana nuhin tara kuɗi ba, kuɗi masu yawa. A'a, ma'anar Allah ya sanya ma albarka cikin arzikinka. Abinda Allah ya baka kaɗan, sai Allah ya sa masa albarka. Domin abin shi arziki ba wai yawansa ba ne ake so, a'a, albarka ne. Kuɗi kaɗan, in Allah ya samu su albarka, sai kaga Allah ya taƙaita ma yawan buƙatoci. Kaga kana da jika 20, amma sai Allah ya ta kama wata 'yar buƙata ta jika ta dala 50, ta dala 100. Shine albarka, ba yawan dukiya ba. Allah zai iya baka miliyan 10, idan ba su da albarka, sai a aiko ma hanyoyin kashe su nan take. Kana da mota kurum, sai kashe motar ya buga, kuma ita ce kake hawa. Ga miliyan 10, dole ka tai wurin mai gyara ya gyara ma. An ƙara gyara, ka kamo hanya, sai ka shi wata kwaram kwaram, sai mai gyara ya ce ai ya mance wani abu cikin motar, a sake banyewa. Kana zuwa gida sai ka katanga ka tawadi. Ga kuɗi, amma sai ka kashe su a kuma hanyar kashe su mai yawa, mai girma. Kaga babu albarka cikin su kenan. Amma ka samu kuɗi kaɗan, sai Allah ya sa musu albarka. Shine arziki wa, shine arziki. Ga kuɗi kaɗan, sai Allah ya taƙaita, an gane, bukatoci. Allah ya taƙaita ma buƙata. Duk yan buƙatar da za ka yi, sai ka ga ɗan abu ne kaɗan, amma ga kada yan kuɗi ba su da yawa. Wani yana da miliyan 20, kai kana da jika 100. In Allah ya sanya musu albarka, sai ka ga su kuɗin jika ɗarinka sun yi miliyan 10 shi albarka. Sai shi kashe su nan take kamar kirtawa a shana. Amma kai naka jika 100 suna nan, Allah sai ya taƙaita ma matsaloli. Ka yi wata guda, shekara guda, baka da wata matsalar da za ka kashe jika 20 nan take. In shinkafa ce ka so buhun shinkafa ka aje gida, in kuɗin kayan miya ne kana badawa, shi kuma sai Allah ya hidda musu albarka, a ta aiko mai bala'i, matsaloli na kashin kuɗi, ya ta kashe su. Kai kuma jika ɗarin ka suna nan, sai masu yi saura, shi nashi su ƙare. To shine wai albarka arziki, ba yawa ba. Ko Allah shi baka ma kuɗi masu yawa in Allah ya so. Duk da cewa shi arziki daga Allah ne, Allah yana ba da arzikin shi ga wanda ya so. Allah ya baka kuɗi, yana badawa ne ga wanda ya so. Ba wata dubara bace ke sa a samu kuɗi. Abin da ya kamata mu lura da shi kenan, ba dubara bace ke sa a samu kuɗi, ba ƙarfi ke sa a samu kuɗi ba, ba ilimi ke sa a samu kuɗi ba, ba wayo ke sa a samu kuɗi ba, ba sabkon hita ke sa a samu kuɗi ba. Da sabkon hita ke sa a samu kuɗi, da direbobi da 'yan jarida sai sun yi kowa kuɗi cikin duniya. Direban mota da 'yan jaridu da sai sun yi kowa kuɗi. Da ƙarfi ke sa a samu kuɗi, da babu kamar 'yan kokowa. Amma kana ganin ɗan kokowa ya yi ta kokowa, wani a tabka mai miliyuka, amma ka bashi wata kaza, 'yan watanni, sai kaga ya komo shi na roƙo a bashi jikka. Ba ƙarfi ke sa a samu kuɗi ba. Sai ka ga mutum da ƙarfi kamar shi kuwa gida shawadi, amma sai ka bai da dala 100 cikin aljihu. Amma sai ka ga wani can ranke ranke kamar ka yi busa shi haɗi, amma sai ka kuma Allah ya bashi kuɗi. Babu. Ka ga mutumin da kowa bai da ma wani, sai ka gane shi wawa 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 wawa. Allah, sai ka iske mutum wawa wawa, ka shi shi wayo, amma sai ka shi da kuɗi ga sunan, kai ka kore ga ƙarhi, amma sai shi kira ka ga shi wawa, sai shi kira ka hisa ka kwasan yama, shi doki kuɗi shi biya ka. Kuma ba ilimi ke sa a samu kuɗi ba, ba ilimi ba ne. Shi ilimi matsayin shi daban, haske ne na rayuwar duniya shi ilimi, amma ba hanyar shi ake samun kuɗi ba. Shi yasa sai ka iska ai profesa, ƙarshen ilimi kenan ko, ya zan profesa, ga turanci ko ga larabci, amma in kace shi baka jika 100, wallahi bai da. Amma sai ka iske mutunan da lamba ta ma bai sani ga kai ba, Bai da lamba ta ga kai saboda rashin ilimi, amma ka iske ya tara muluka da gidan shi. Kaga da ilimi ke sa a samu kuɗi, da profesoshi sun yi kuwa kuɗi duniya. Shi yasa ya Allah ya tugumi annabi, ya tugumi Qarun da yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ko yake cewa ai kuɗi na same su ne saboda ilimi na. Ba ilimi ke sa a samu kuɗi ba, dama ce Allah na ba da ta ne ga wanda ya so. Duk abubuwan da mun ka lissafta, wallahi ba sa a samu kuɗi, ko ƙarhi, ko ilimi, ko dubara, an gane ko sabkon hita zuwa kasuwa ko zuwa inda ake nemo su, ba shi ke sa samu ba. In Allah ya kaddara cewa za ka yi kuɗi, za ka yi. Kuma su kuɗi albarka ake so, ba yawa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mai son Allah ya shinhuda mishi arziki, to ya rinka sada zumunci. Yace kuma duk mai son a tsawaita kwanakin shi. Nan malumai sai suka yi maganganu guda biyu, suke cewa nan da ake ci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wayun sa'alahu fi atharihi, a jinkirta mishi a cikin kwanakinsa. Wasu daga cikin malamai suke cewa ma'anarsa shine Allah ya sanya ma rayuwar shi albarka. Abinda wani zai yi cikin shekara guda, shi sai shi cikin wata guda. Allah ya sanya ma kwanakin shi albarka. A'a, waɗanda suka dubi zahirin hadisin suka ce a'a, Allah zai ƙara mishi kwanaki ne. Allah zai ƙara mishi kwanakin da duk da cewa Allah ya ƙaddara ya ba mala'iku cewa ga lokacin da wani zai mutu, amma wa indahu ummul kitab, wurin Allah ne, yamhu Allahu ma yasha wa yusbit. Allah yana shahi abin da ya so. Allah ya sanya ma shekara 20 za ka yi cikin rayuwarka. Saboda sada zumunci sai Allah ya ce na ƙara ma shekara 10, kuma rayuwar sai ta yi albarka. Ba shekara 10 na walakanci na cikin tashin hankali, a'a, Allah ya ƙara ma shekara 10 kai ta ibada, kuma Allah ya ta kama arziki don ka ƙara yaunana ma'auninka ranar tashin kiyama. To me son haka shine ya rinka sada zumunci. Kaga dai ga hanya dai ta samun ƙarin mutuwan nan da ba son ta ake ba. In kana son ka ƙara samun rayuwa, ka ƙara samun 'yan kwanaki, to ka rinka sada zumunci. In kana son Allah shi sa ma albarka cikin kuɗin da kake da, ko Allah shi arzita ka arziki mai kyawu, to ka rinka sada zumunci. A ganin wata hikima ce, sada zumunci na ƙara ma rayuwar mutum albarka, kuma Allah zai ɗaukaka ka. Malai ke cewa wa ma'ana wa yunsa'a lahu fi athari ay yu'akhkhira lahu fi ajalihi. Kashi abin da malai ce wa umurihi, Allah ya jinkirta maka ajalinka kuma a ƙara ma rayuwarka albarka, a ƙara ma rayuwarka kwanaki. Inda shekara 50 ne aka kaddaro ma, sai a ƙara ma shekara 5 ko shekara 6 ko shekara 10, abin da dai Allah ya so sai a ƙara ma. Kai baka sani ba saboda sada zumuncin nan da kake yi. Malai ce wa anhu.
وعنه قال: كان أبو طلحة أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل، وكان أحب أمواله إليه بيرحاء، وكانت مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. فلما نزلت هذه الآية: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وزخرفها عند الله تعالى، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. متفق عليه. وسبق بيان وسبق بيان ألفاظه في باب الإنفاق مما يحب.
Wa anhu qala, har yanzu daga hadisi yanzu daga Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wannan hadisi mun karanta shi baya, hadisin babin da muka kare wajen al-infaq fi sabilillah mun karanta shi, kenan za mu karanta shi a gurguje. Anas yake cewa qala kana Abu Talhata akthar al-ansar bil Madinati malan. Abu Talha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya kasance shine yafi Ansarawa, mutanen Madina, dukiya, min nakhlin, ta dabino. Duk cikin garin Madina babu wanda shi gonaki da dukiya ta dabino. Dama Laraba abin da suke alfahari da shi abubuwa guda biyu ne, ko dabbobi ko gonaki. Kenan ko kiwo, ka zamanto kana da garken raƙumma ko kana da gonaki na dabino. To shi ya kowa. Wa kana ahabba amwalihi ilaihi Bayraha. Ya kasance kuma dukiyar da ya fi so daga cikin dukiyarsa, ko gonakin da ya fi so daga cikin gonakin dabino, wata gona ce da ake kira Bayraha, tana nan kusan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce har yanzu in ka zo masallacin Annabi zaka ganta, tana nan gona na har yanzu, sai dai an rarrage ta, amma kaga itatuwan dabino suna nan kalilan daga ciki. Wa kanat mustaqbilat almasjid, ta kasance wannan gona tana fuskantar masallacin Annabi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha, Annabi ya kasance ma yana shiga cikin gonar. Wa yashrabu min ma'iha, yana shan ruwan da ke cikin wannan gonar. Fiha tayyib, saboda ruwan suna da daɗi, tana da daɗin shiga. Falamma nazalat hadhihi al-ayatu, yayin da Allah ya sabkar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku yi taba samun da'a ba, aikin da'a wanda zai kai ku gidan aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar, kun bayar da abin da kun kafi so ko abin da kuke so. Cikin Suratu Ali Imran. Da Abu Talha ya ji haka, qama Abu Talhata ila Rasulillah, kurum Abu Talha sai ya tashi ya tai wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala, sai ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu, Allah madaukakin sarki fa da kansa ya ce, lan tanalul birra ta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samun da'a, cikakkiyar da'a ba, ko ba za ku samun aljanna ba har sai kun ciyar abin da kuke so ko abin da kun kafi so. Wa inna ahabba mali ilayya Bayraha, cikin dukiyata abin da na fi so shine wannan gona da ake kira Bayraha. Wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, kurum na ba da ta saboda Allah. Kashi waɗanda ke yi da gaske ko waɗanda suke son aljannar da gaske a aikace kuma da gurancensu. Mu kuma galibin mu guri ne, Allah ka shigar da ni aljanna, sai mu ce amin, babu aiki, babu aiki. To su da gaske suke yi, mu sai dai almal, abin da ake kira tamanni, hwata da hwata. Hwata abu ne mai kyawu, amma ya kamata mu rinka tashi abubuwan da ake buƙata a shiga aljanna, qiyamul laili, yawan nafilfili na sallah, yawan nafilfili na azumi, da ayyukan alkhairi waɗanda za su kai mu gidan aljanna, su ya kamata mu runguma da gaske. To sai ka iske mutum na kwance, da an ce aljanna sai ta yi tsaye. To shi nan take da ya shi wannan aya kurum sai yake cewa, ya ma'aikin Allah, wa inna habba mali ilayya, abin da nafi so cikin dukiyata wannan gona ce, kuma sannan na ba da ta sadaka saboda Allah. Arju birraha, ina fatan samun, ina son in samu da'atta, wa zukhraha inda Allah, da cikakken ladarta wurin Allah madaukakin sarki. Sai ce, ya ma'aikin Allah, fada'aha ya Rasulullahi haythu araka Allah, ka ba da wannan gona kurum inda Allah ya ce a ba da, ka ba da ta inda Allah yake so. Faqala Rasulullah, sai Annabi ya ce, bakhil, madalla, madalla da abin da ka yi. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce mai riba. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce mai albarka. Ka san dukiyar da babu albarka cikin ta, sai Allah shi tauye ta. Ana buƙata alkhairi sai ka kasa yi. Ana son a yi sadaka, a kyautata, a yi, ka hidda kuɗi, ka yi wani aiki na alkhairi, sai ka ga ka kasa, babu albarka ciki. Sai Annabi ce, wa qad sami'tu ma qulta, lalle na sha abin da ka ci cewa a ba da ta inda Allah ya ce a ba da. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, ina ganin ka ba da dukiyar nan ka rarraba ta zuwa ga ƴan uwanka makusantanka.
Faqala Abu Talhata, sai Abu Talha ya ce: "Af'alu ya Rasulullah, insha Allah zan yi haka." Annabi ya ce ya ba 'yan uwan shi, ya kakkasa wannan gona, ya rarraba ma 'yan uwa ne. Sai yake cewa faqasamaha Abu Talhata. Ana sai yake cewa sai Abu Talha ya raba wannan gona, ya rarraba ta fi aqaribihi, zuwa ga 'yan uwansa, ya kakkasa, ya ba wani ɓangare kaza, ya ba wani ɓangare kaza, wa bani ammihi, kuma ya ba da su ga 'yan uwan shi, ɗiyan ɗan ɗan uwan shi, ɗiyan wan baban shi ko kanan baban shi. Muttafaqun alai, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar. Malace wa sabaqa bayanul alfaz fi babil infaqi mimma yuhibbu. Maganganu wannan hadisi ya gabata a cikin babin da muka karanta na baya, babin da yake magana kan ciyarwa dan Allah, kuma dangane da abin da ka fi so, abin da kake so ka ciyar da shi. Wanda lokaci ya taho, abin da muka karanta na daidai Allah shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ka ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.